Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 69. To abubuwan da take wa yarinya ya sa Majida ta fara sakin jiki da ita, gane da ake shagwaɓa ta, duk abin da take so shi ake mata. Ta ware ta saki jiki da su. A duk lokacin da take tare da Majida Muzaffar, takan ji daɗi mara misaltuwa, musamman yanzu da yarinya ke zama gunta ta yi wasa a jikinta, ya fi mata komai daɗi. Yana missing ɗin yarinyar sosai, haka yasa yake yanke shawarar ya je ya ɗauko ta. Sai yake cikin Morocco shadda sky blue wadda aka yi wa ɗinkin jamfa, ya ji aiki mai kyawu. Faɗin irin kyawun da ya ma ɓata lokaci ne. Direba yake hankalinsa a kwance ya nufi gidan. Shirye take cikin purple and pink gown, ta yi mata fakin gashin ta wuri ɗaya haɗe da saka mata bead ɗaya a ƙarshen gashin nata. Ta shiga mata pictures kala-kala, tana jin son yarinyar na fuskarta. Suna a haka suka ji kukan doorbell, don su kaɗai ne a cikin gidan. Momi da FT sun fita tare. Ɗaukar yarinyar ta nufi ƙofa, don haka ta ji ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Hannunta na rawa ta buɗe ƙofa, nan ta ɗago da idanunta ta sauke su a cikin nashi. Wani irin faɗuwar gaba ta ji ya ziyarce ta a lokaci ɗaya. Zillan da yarinyar ke ne ya sa ta zuwa gun mahaifin nata, na son zuwa gun mahaifin nata shi ya da Mufi daga duniyar da ta lula. Karɓar yarinyar da daga hannunta ya sa ta sauran kallon shi. Shi ɗin ma kallon ta ya haɗu da sakar mata harara. Ya cikin falon ba tare da ya jira me za ta ce masa ba. Majida ko sai surutu take zuba masa. Sanda zuwa, ta faɗa, muryarta tana ɗan rawa. Ko kallon inda take bai ba, balle ta saka ran zai amsa mata. Juyowa za ta yi ta bar falon, ta tsinkayo muryar sai na faɗin, "Mommy fa?" Cikin muryar da take son yin kuka ta ce, "Ta fita." Daga haka ta juya za ta bar gun, ya ƙara faɗin, "Baki ji ba." Haka ya tilasta mata tsayawa cak haɗe da juya ta dawo cikin falon. Ba wani abin zan ce miki ba. Kada ki ƙara yunƙurin taɓa min yarinya ne, don ba wata alaƙa take tsakaninku da ita. Idan ma har akwai, ni na yanke ta. Allah da na san ma gidan nan za a zo da ita, da ban bari an zo da ita ba. Ciki da kuka ta ce, "Yadda ba kake da haƙƙi da yarinyar nan, ni ma ina da shi." Wayat ya faɗa. Kika ce me? Kina da haƙƙi da ita da kika yi mata uban mi? Da na haife ta, don idan ban haife ta ba, ba za ka ganta ba ma, ta faɗa tana fashewa da kuka. Amma duk da haka bai sa ta yi shiru ba, ta ci gaba da faɗin, "Ba da ya wuce yin kuskure a rayuwarsa. Na baka haƙuri ba sai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma ka ƙi. Me kake so ne maka ne, ya Muzaffar? Ka yafe min mana, ka manta da duk wani abu da ya faru a baya." Sai da ya kalle ta for second ya miƙe ɗauke da Majida ba tare da ya ce mata uffam ba, ya fita daga falon. A wurin ta durƙushe ta ci gaba da yin kuka son ranta. Lokacin da mami suka dawo, ta tambaye ta ina baby. Anan ta fashe da kuka ta ce ya zo ya ɗauke ta sun tafi. Ta faɗa tana hawaye, murmushi irin nasu na manya ta yi ba tare da ta ce mata uffam ba. Lokaci na ja inda har yanzu Muzaffar bai tsaya ya saurari abin da Mufida za ta ce masa ba. In za ta shekara ba sa haƙuri baya ce mata uffam. Inda ko ya ganta tare da Majida lokacin zai rufe ido ya surfa mata bala'i son ransa ya tafi. Shigo su set ɗin kenan, don tun da safe rabansa da ya ga majidansa. Ya haɗo ta da Jahan wa'inda ake shirye-shiryen auren su. Ta ce ta ganta tare da Mufida a faɗin Hajjo. Zuciyarsa ta rufe, baya gani sosai. Ya fara gajiya da rainin wayan Mufi. Yau ɗin zai zazzaga mata bala'i ko za ta dawo cikin hankalinta. Ta tuna yarinyar da ta bari ce lokacin da ta fi buƙatar sa bisa ga kowa, amma ta rufe idanunta ta bar ta. Bai lura da kewa ke cikin falon ba, illa ya tsinkayo ta tana ɓarewa yarinyar chocolate za ta bata. Yi saurin karɓe chocolate ɗin, ya saurin kwaɓe shi ya faɗa a ƙasa. Da sauri ta ɗago da idanunta ta sauke saman fuskarsa lokacin da yake nuna ta da yatsarsa yake faɗin, "Sau nawa zan ce miki ki fita sabgar yarinyar nan ne? Sau nawa ko an ce miki tana buƙatar ki ne a rayuwarta? Kada ki saka ne miki abin da ban yi niyya ba," ya faɗa yana huci. Zuciyarta a rufe ta ce, "Ta yaya za a yi na rabu da yarinyar da na haifa da ciki na? Ko an ce maka kai ne ka fi ni santa ne wai? Wait, ko kin san abin da kike cewa kuwa? Are you out of your sense?" Cikin hankali na nake kuwa, yarinya da ni na haife ta, don haka babu wanda ya isa ya raba ni da ita. Da ƙarfin sai fuskar ta faɗo jikinsa ya ce, "Kin ko san yarinyar da kike cewa kina so? Yarinyar da baki san fuskar ta ba, baki shayar da ita ba, kika zaɓi son zuciya kika bar ta, yanzu kike cewa yarinyar ki ce? Come on, kin haife ta," ya faɗa yana wulli da ita. "Kin ji na ce wallahi wallahi na ƙara ganin ki tare da ita sai na miki abin da ba za ki manta a rayuwarki ba." Ya faɗa yana nufar ƙofa fu. Cikin tsaya ganin wanda ke bakin ƙofa tana bin su da kallo, inda sai a lokacin ya kai dubansa ga mutanen ɗakin. Ya rabbi, ya slowing deep down a bakinsa haɗe da ɗaukar dukar da kansa ƙasa, inda baka jin sautin komai a ɗakin sai kukan Mufida. Wannan kenan. Duk uwayensu maza na ɗakin, ba mace ko ɗaya sai Mufida, Muzaffar da ke gefe. "Muzaffar, sanar da mu me ke faruwa," Abi Suleiman ya faɗa na mai kallon Muzaffar wanda zuciyarsa ke tafarfasa, don yanzu abin yake da masa sabo kamar yanzu aka aikata shi.
Bai da niyyar magana haka yasa kalli Mufida ya ce, "Ya ta Mufida, sanar da ni me ke faruwa, me ya haɗa ki da yayanki?" Kai tsaye ta ce, "Saboda Majida ne." Me Majida ta yi? Ba tare da wani ɗarfa ta shiga sanar da su duk abin da ya faru. Ta yi da magana tana faɗin, "Allah abi, na yi nadama, kuma ni ina son yarinya ta. In ya so sai kuma ta yi shiru, ta kasa ida magana da take son yi saboda kunya da ta ji. Sannan kuma ta ce, "Ba wani aure, ba wani aure da Muzaffar ya yi da Sara. Wannan duk shiri ne." Ta magana kamar za ta yi kuka. "Kin aikata babban kuskure Mufida," Abi Abubakar ya faɗa. Ya ce, "Bai kamata ki sanyo yarinyar da bata san komai akan ubanta ba. Alhamdulillah tunda kin gane gaskiya, kai kuma Muzaffar kai haƙuri ka yafe mata. Dan adam ajizi ne, kada ka taɓa ta da yarinyar ta." Kamar zai yi magana ya ce, "Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Kowa da ke wurin suka amsa da amin, inda suka ci gaba da musu nasiha mai tsuma mutum. Nan take mutan gida kowa ya ji ai Majida Mufida ce ta haife ta. Ta zata za ta canza, amma za ta canza mata, sai ta ga baɗinin haka don bata yi mata magana ba ma. To rayuwa na tafiya, inda auren su Jahan, Kadra, Nusrat da Ilham ke matsowa. Shiri na musamman ake wa bikin, inda aka ɗauko mai gyara ta musamman take gyara su. Mufida da Hamra sun shige cikin amare, duk abin da aka yi amare sai an musu. Lokaci ɗaya Mufida ta canza ta wani irin ɗan banzan kyawu, haka ma Hamra. Aure ya rage saura sati ɗaya yanzu. Wannan kenan. Kaga ni ba zan iya sawa ba fa. Please mana zo ka saka min kaji don Allah. Dan albarka, ta faɗa tana langabar kai alamar roƙo. Ko alamar motsi ma bai yi ba sai ma kwanciyar da ya gyara. Haba mana, ta faɗa tana harowa kan gadon haɗe da fara dukan shi. Ya rabi, ya faɗa yana buɗe idanunsa a hankali saman fuskarta. Wai ni kan me yake so ne? Ya faɗa ƙasa ƙasa haɗe da binta da kallo ta wutsiyar idanu. Ni ka tashi mana ka saka min. Me zan saka miki? Ta faɗa haɗe da kwantar da kanta kan hannunsa alamar ya saka mata. Ya ɗauki lokaci kamin ya saka su, tana sauka daga saman bed ɗin ta yi masa gwalo tare da faɗin, "Ban gode ba." Daga haka ta ja bel ɗinta da bag ɗinta ta sheƙa da gudu. Girgiza kansa ya haɗe da faɗin, "Zan kama ki ne." Yau ta kama ana gudanar da wankin amare, inda a ranar aka yi Fulani da duk wanda Hamra ta so Mufida ta saka kaya na Fulani taƙi. Sai ma sa'an da ta yane kanta da shi, duk da haka ba ƙaramin kyawu suka yi ba dukkanin su su biyu. Zaune suke suna ai firarsa, hankalinta ga baki ɗaya baya gun, haka kawai ta ji zaman gun bai yi mata ba. Ta ce ma Hamra tana zuwa, daga haka ta miƙe ta bar gurin. Bata sa ran za ta ga mutane sosai a gun ba, haka yasa take tafiya kanta a ƙasa, bata yi aune ba sai ji ta tuntuɓe da abu. Haka yasa ta tafi lu za ta faɗi. Da sauransa ya jawo hannunta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Ya yi tagal-tagal za su faɗi ƙasa, ya yi saurin dafa gini. Ƙamshin turarensa kaɗai ya isa ya sanar da ita ko wane ne. Haka yasa ta wani saka kanta a ƙirjinsa haɗe da zagayo dukkan hannunta ta bayansa. Da yadda ya so ya raba ta da jikinsa ta cikuikuye shi. Bai san lokacin da ya ja wani siririn tsaki ba, inda a daidai lokacin ya juyo Taslim Hajjo inda take faɗin, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh ni Hajjo, me nake shirin gani ne haka ne?" Ta faɗa tana taɓa hannuwanta wuri guda haɗe da kama haɓa. Yanzu da ban zo gun nan ba haka za ku ci gaba da ha'intar mu, kuna shigewa lungu kuna abin da kuka ga dama, kuna yan taɓe taɓen ku. Oh ni yaran zamani, amma wallahi an yi yan banza a nan, amma a cikin mutane dan kun zo ku fito ni sha mana ƙamshi kuna cika kuna batsiya ko ashe kun san me kuke aikatawa. Shan ƙamshin ma ya ci uwar shi. Zan yi maganin ku ne yanzu, zan yi muku wadda ba ku so ɗin. Daga haka ta juyo ta bar wurin tana ci gaba da mitar ta. Sai a lokacin ta fara son kwatar jikinta daga gare shi. A lokacin ya matse ta a jikinsa kamar za ya mai da ita kirjinsa. Can ta tsinkayo muryarsa inda yake faɗin, "Ni za ki yi game da ni? Dama kin san tsohuwar nan za ta zo gun nan, shi da kika haɗa plan ko?" Allah ba haka ba ne ba fa, ta faɗa muryar tana cracking. Proof idan ba haka nan ba ne ba, ya faɗa yana mai raba jikinsa da nata, haɗe da binta da wulaƙantaccen kallo ba tare da ya tsaya ya ji me za ta ce ba ya bar wurin. Boy and girls friend day ko kuma couple day a taƙaice ne ba za ki shiga ba sai in kina da boyfriend ko kuma husband ɗinki, idan kuma baki da ki yi waje. Gashi kuma an ce duk family sai sun je. An ci Majida ta faɗa tana kallon Mafiyo da ke taje kanta, don haka take kiranta da shi. Ki yi sauri ki shirya. Ni tare da Ashif ja mu je. Shi ya riƙe hannuna, ni ce amarya, shi ne ango. Ko ba haka ba ne ba anti? Kawai ta ce dan ta buɗe closet ta ɗauko mata blue black trouser da red t-shirt wadda a bayanta aka rubuta mata Jawa. Dan ta shirya ta tsaf, suna cikin shiri sai ga Hamra ta shigo da irin rigar da irin shigar Majida, sai dai ita ta aza after dress ne akai, ta yi kyau ba kaɗan ba. La la la, me nake gani haka? Amma Majida na me fa Mafi ta faɗa lokacin take sanyawa Majida Muzaffar agogo. Na ga baki shirya ba, na faɗa miki ni ba zan je ba fa.
Kamar ya ba za ki je ba? Amiyo da ke shigowa tura baki gaba ta haɗe da cewa ita ba za ta je ba. Ai ko dole sai kin zo, don ga Sadauki can shi ma ta ce min ya ce min ba zai je ba, na ce tsaya ko kwa je tare idan ma don ba ku da wayan da za ku je ne tare. Don haka ko maza shirya. Jin sunan da Amma ta kira ne yasa ta kin yin musu. Daga haka Amma ta yi waje. Good babe, gaskiya Amma ta yi min sosai, gara ma da ta yi wannan haɗin, zan so ganin ku kun shigo tare. Amra ta faɗa tana dariyar ƙeta. Kawai Mafi ta ce lokacin da take cewa Majida Muzaffar oya jiki Afi na kira. Daga haka yarinyar ta sheƙa ta waje. Kin ga Ibrahim na kira na, bari in yi sauri kada ya bar ni. In ya so ya jawo ta su tafi tare ba. In ya so ba sai ya jawo ta su tafi tare ba. Mafi ta faɗa fuskar nan tata da murmushi. Ban ji bakin ki ba muguwa, Hamra ta faɗa tana mai barin ɗakin. Nan ta shiga shiri, casual makeup ta yi wa face ɗinta inda ba ƙaramin kyawu ta bai. Irin kyawun su Hamra, irin kayan su Hamra ta saka. Sanya after dress ɗinta cikin bag ɗin da ta ɗauka, belt ta sa ta yane kanta, ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Afi, me yasa kai shiru? Sorry, mistake ne. Ban san na yi ba. Okay to. Afi, mu je, kowa fa ya tafi, ko Ashraf fa ma ya tafi. Ta faɗa tana kallon Ashraf da ke buga game a tab ɗinsa. Kawai ce dan game ɗin da yake yi ta ɗauke masa hankali. Tada mota da niyyar barin gurin, ya hango ta ta glass, wani irin mugun tsaki ya ja. Tun ɗin mota bai gama kullewa ba ya ja motar har sai da yaran suka tsorata. Subhanallahi, ta faɗa tana mai kallon inda yake. Sai ta gaba baya baya yake kallo. Na shige su, ta faɗa tana aza hannunta saman kanta ganin saura kaɗan su yi ƙaura da gate ɗin. Wayyo, ta faɗa da ƙarfi wanda ya sa Muzaffar saurin riƙo siyarin mota haɗe da kallon inda take. Ya banka mata uwa harara, haka yasa ta ɗauke kanta ta koma kallon window. Daga nan ba mai cewa kowa ƙala sai Majida ce da take ta surutu da Afe ɗinta. Har suka kawo ɗan adam event hall. So kawai yake ga iya gudun ruwanta, haka yasa ya buɗe musu door ɗin nan yaran suka fita. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.